A wannan masallaci da ke cikin garin Fafe, ban san sunan masallacin ba, ya ku yan uwa na cikin ƙaramar hukumar Bwari, yan uwa na tarayya, babban birnin tarayyar Najeriya da Najeriya baki ɗaya da Afirka gaba ɗaya da duk duniya inda za a saurare mu, ina muna wasiya da jin tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala da yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al'ummar musulmi, haƙiƙa kishin ƙasa shi ake kira kishin al'umma gaba ɗaya. Idan an ce wani yana kishin ƙasar shi, ma'ana yana kishin al'ummarsa. Wannan masallaci da muke cikinsa, wanda muke buɗewa a yau, yana daga cikin kishin ƙasa da kishin al'umma. An gina shi don a rayar da shi, ana kishin al'ummar wannan area su zo su bauta ma Allah a wannan wurin. Ana son su bauta don kishinsu, su zo su karɓi tarbiyya ta musulunci da karantawa ta addini, don a gudu tare a tsira tare, a rayu kyakkyawar rayuwa a duniya, a mutu a shiga aljanna. Kuma wannan shine kowane musulmi yake guri. Allah ka azurta mu da cika samun cikin wannan gurin. Kishin al'umma ko kishin ƙasa ya ƙunshi kishin al'umma ta hanyar kiyaye musu addininsu, kiyaye musu rayuwarsu, kiyaye musu dukiyarsu, kiyaye hankalinsu da kiyaye mutuncinsu. Wayannan abubuwan na ambata guda biyar su ake kira ad-daruriyatul khams ko ad-daruratul khams, wasu lalurori guda biyar. Wayanda wayannan lalurori guda biyar su ne aikin gwamnati, iya abin da kowane shugaba zai yi wa al'umma kenan, kuma ba zai wuce su ba. Kare addini. Alhamdulillahi, irin wannan masallatai ana gina su don kare addini, kare rayuwa. Irin waɗannan masallatai na taimaka a wajen kare rayuwa al'umma, domin al'umma idan suka karantu, suka fahimci addininsu, ba magana su ɗauki abin duka su bugi wani mutum ba, ko bishiya ba za su ɗauki sanda su buga ba. Bishiya wannan mai rai, ba wai wani halitta mai tafiya ba, ko turwa ko kiyashi ko ɓera ko a'a, hatta bishiya ba za su sare ta ba ko su kashe ta ko su buge ta da sanda haka kawai, sai a bisa ƙa'ida da shari'a ta yadda. Kaga kenan ashe irin gina masallatai wa'annan da makarantu yana daga cikin dalilan kare rayuka na al'umma da kuma kare dukiya. Idan al'umma suka karantu, suka san addininsu, ba su zama masu cin riba ba, koko su zama 'yan kidnapping da za su kamawa a biya kuɗin fansa, ko su zama barayi 'yan fashi da makami ko 'yan yahu yahu. A'a, tsintuwar kuɗi za su yi maƙudai niƙi-niƙi, su aje wannan kuɗin tsawon shekara guda suna neman mai su. Mutumin da zai yi tsintuwa, ya yi tuntuɓe da jakar kuɗi, ya je ya aje ta yana neman mai ita tsawon shekara, kana sa ran zai yi sane? Kana sa ran zai yi fashi da makami? Kana sa ran zai ci bashi bai biya ba? Kana sa ran zai zama cikin 'yan yahu yahu, ya zama cikin 'yan damfara? Kaga kenan gina masallatai da makarantu da tallafa masu da assasa su da riƙe waɗanda za su riƙe masallatan a yi aikin da masallacin ya dace ya yi, yana daga abin zai kare dukiyar al'umma da rayuwarsu da addininsu. Kiyaye hankali yana daga abin da zai kare hankulan mutum, shine irin wannan masallaci da kuma riƙe su waɗanda za su yi jagorancin masallacin da makarantar. Domin idan mutum ya fahimci addinin musulunci fahimta ta gaskiya, fahimta ba rubabe ba, za ka gan shi ba magana ya sha giya ba, ba maganar Ya je ya sha shilisho ba, ko ya sha kashin ƙadangaru, ko ya zuƙi kwata. A'a, za ka gan shi hatta ainihin abinci na halal to sai ya zaɓi wanda ba zai taɓa hankalinsa ba. Da haka Allah Tabaraka Ta'ala ya saukar da ayoyi, manzon Allah ya yi bayani akan haramcin abu mai bugawa, abu mai maye. Hukumomin da aka kafa a Najeriya don yaƙi da shaye-shaye, yaƙi da miyagun ƙwayoyi, duka suna ƙarƙashin wannan babe, sai dai su karan kansu rabin aikin suke yi, ba kwamfilin aiki suke ba. Don kamata ya yi hukumar kula da miyagun ƙwayoyi ya zama ta hana sayar da giya a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Kama da yake hukumomin da aka kafa ba irin wa'innan masallatan suka kafa su ba, hukuma ce da hankali da tunanin ɗan adam ya kafa. Shi yasa kake ganin suna aiki sama-sama, wani lokaci su ma suna ɗan taɓawa. Don haka Allah Tabaraka Ta'ala ya haramta giya, ya haramta duk wani abin da ya shahi giya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi mana ta'arifi, definition na giya. Ya ce duk abin da zai kawo da hankali sunansa giya, ko da fura ce ko da sakwara ce. In dai mutum zai sha ko zai ci hankalinsa ya kau, sunansa giya. Kada mutum ya sha wiwi ya ce ai shi ba ɗan giya ba ne, mugun ɗan giya kenan. Allah ya kare mu. Masallatan nan su ne za su kawar da wannan fitina, domin duk mutumin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya haramci, ya la'anci sha'anin giya akan nau'ukan ta har 10. Allah ya la'anci ita giyan kanta, ya la'anci mai sana'anta ita giyar, ya la'anci mai auna giyar ya ba mutane, ya la'anci motar giyan, ya la'anci abubuwa hattara da suke da alaƙa da giya gaba ɗaya, ai har 10 da suke da alaƙa da giya, dan dai a bar mutane da hankalin kansu da hankalin jikinsu su san abin da ya kamata a yi. Wannan masallatai na daga cikin masallatai suke kare mutunci. Wa'innan abubuwan guda biyar wadda gwamnati take yi, idan aka samu shugaba an ƙyanƙyashe shi a cikin irin wannan masallatai, ya samu tarbiyya ta musulunci, kuma Allah ya jarabe shi da zama shugaba, ko wani irin shugabanci ne, to zai yi aiki don kare mutuncin mutane. Sa'an nan al'umma su karan kansu gama gari da suka samu tarbiyya, su ma za su ɗabbaka kare mutuncin mutane. Mutunci shine ba za a shiga gidanka babu sallama ba, ba za a zabar kujerarka babu izini ba, ba za a zo a taɓa matarka ba kana ji kana gani babu izini, ballantana a kama ta a yi mata fyaɗe a gabanka ko a bayanka, ballantana a yi kidnapping nata a tafi da ita wurin da baka san inda take ba, tana can hannun wasu mazaji, kuna waya kuna cinaki. Wannan yana da ƙarshen keta alhorma da keta alhorma ɗan adam. Kaga kenan ashe magana wai yaƙi da ko kuma a ce alhorma ɗan adam, human right, ashe wancan najabu ne, ga na Allah da annabi nan. Da haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga cikin karantarwar shi ya ce ba a yadda namiji ya kaɗaita da wata mace ba don kai ya keta alhorman mai ita ko ya keta alhormarta. Wannan masalatai duk daga cikin ayyukansu. Don haka a dunkule kishin ƙasa da kishin al'umma shine ɗabbaka waɗannan abubuwa guda biyar. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisansa ba guda ba, min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Wannan hadisi ne gamamme dunkulalle, yana daga kyan musuluncin mutum duk wani abun da bai gano shi ba, ba zai shiga cikin shi ba, domin karambani shi zai sa kai zalunci. Annabi ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mafi alherin musulmi shine man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Duka a cikin wannan masalata ake samun irin wannan.
Wannan kishin ƙasa da ya haɗa waɗannan abubuwa guda biyar babban asali ne daga cikin asalin da'awa annabawan Allah da manzanni. Duk wani annabin Allah da manzo, aikin da ya yi kenan, nuna kishin al'umma da yin hidima akan al'umma, har a waye gari wani lokaci a kashe su a wajen hidima wa al'umma. Amma tare da mahimmancin wannan kishin al'umma da kishin ƙasa da son ƙasa, to a gare mu yana neman ya zama kawai kamar babu shi ko kuma an rasa shi gaba ɗaya, musamman mu 'yan zamanin nan, ballantana dai mu 'yan Afirka, ballantana ma kuma 'yan Najeriya. Ƙarancin kishin da muke wa al'ummarmu da kishin ƙasa da kishin garuruwanmu da kishin al'ummarmu ya kai mu a wajen walakanta da ita ƙasar tamu. Ba mu da ƙasar da muke la'anta, muke ci mutuncin in ba Najeriya ba. Alhali kuma ba mu da wata ƙasar sai ita. Ko Maka kaje, iyakar dai ƙasar nake alfahari da ita, da kai ma kake alfahari da ita, ita ce Makka da Madina. Amma kana sauka Jidda, jami'an ƙasar, su masu ƙasar, duk da Allah ya ce ja'alnahu sawa'an al'akifu fihi wal bad, Allah ya sanya Makka da Madina kowane ɗakin da al'akifu da albad duka daidai ne, haƙƙin mu ɗaya ne a wajen ɗakin Allah. Amma sai waɗanda Allah ya ba ragwama mulkin ƙasar sun karɓi fasfo ɗin, suka ce yaushe ka zo, yaushe zaka komawa. Su buga maka sitam, ka zo yau, zaka koma kaza. Idan baka zo ba, za su koma su duba na'ura, waɗanda suka zo rana kaza ya kamata su bar ƙasar su koma ƙasar su Najeriya na kaza, ba su dawo suka fita ba, suna ina? Daga nan za a fara binciken ku. Duk inda kai, ko a gaban harami ne, in dai an gano ka, wallahi za a kamo ka, a ce koma ƙasar ku. Ashe kidan nan dai ne ƙasar tamu, amma mun hi kowa zagin ƙasarmu. Rashin kishin ƙasa ne, rashin kishin ƙasa ne. Sa'an nan ta ja muna a walawalakantar da malamanmu da shugabanninmu da sarakunanmu da 'yan kasuwanmu. Kai, tsananin rashin kishin ƙasa da rashin son ƙasa da rashin son kanmu har ya kai hatta abin da muka noma ba mu son shi. Hatta sana'o'in da muka yi, turmi da taɓarya da tukunya da lauje da wuƙa da takalma da hula da riga da muka yi, ba musu, mun hisar na waje. Yau da za a ciya ga wata masara 'yar Cana, sai mun je mun sayi ta, mun bar tamu da muka noma. Da za a kawo doya 'yar Indiya, za mu yi rugogo mu ce horin wanci, saboda ba mu son ƙasarmu, mun walakantar da kayanmu. Allahu akbar, Allah shirye da mu. Wannan ya sa a matsarin Annabi Muhammadu, ya sa matsarin annaba, ba tarbiyyar Allah bace da manzon Allah. A inda Allah ya halice ka, ya ajiye ka, ka yi masallaci a wurin, ka yi makaranta a wurin, ka duka ka yi ruku'i gare shi a wurin, ka yi sujuda a gare shi a wurin, in kan mutu nan za a tonewa a saka ka a wurin, amma kuma ba ka son wannan wurin da alheri, ba ka kimanta shi, ba ruwanka da shi, ka mai shi banza. Saboda haka duk abin zai faru sai ya faru. Ba ruwanka da haƙƙin makwabci, ba ruwanka da haƙƙin kowa. Shikenan, yaranka suna makaranta, ba ka kishin 'ya'yan makwabtanka su ma je makaranta don ƙasar lalace. Dan idan suka lalace, kai ma naka sai abin ya shahe su. Al-Imam Bukhari da Muslimu da sauran littafan sunna da manyan manyan malamai sai da hadisi daga Aisha, Allah ƙara mata yadda. Lokacin da aka fara saukar da wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya firgita tunda bai saba ba, farkon fari ne. Ya zo a wajen Khadija radiyallahu anha, uwanmu ta farko mu mummunai. Allah ya ƙara ma Khadija yarda, Allah ya haɗa mu da babban uwanmu a ranar tashi alƙiyama a cikin aljannar Firdausi. Annabi ya ce zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Sai suka lulluɓe shi hatta zahaba anhu raw'u, har sai da tsoron ya lafa mashi. Sai ce ma Hadiza, ai Khadija tubali qad khashitu ala nafsi. Khadija, me ya faru? Na tsoron abin da ya faru da kaina fa, saboda farkon wahayi ne.
Saboda haka yana buƙatar shi wai me ya same shi, wannan abu da ya faru da shi. Mala'ika ya zo ya datse shi a cikin kogon Hira, ya kama shi, ya matse shi gam, sai da ya so ya mutu. Sannan sai aka sake shi, aka ce yi karatu. Ya ce ban iya ba. Baka iya ba. Aka sake damƙe shi, damƙa in na yi kananci in ce ta bala'i. Aka sake shi, sannan ga damƙa har annabi ce hatta balaga minniyal jahadu, har sai da dukkan wahala gaba ɗaya ta kai ƙarshe a gare ni. Sannan annabi ya malaka ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min alaqa, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Malaka Jibril kawai ya koma tai. Manzon Allah ya hito yo gida, jikinsa na bari. Ya ce Khadija fa akwai magana, na firge da kulullube ni tukuna, ba magana, kulullube ni, lulluɓe ni, lulluɓe ni. Ta lulluɓe shi sai da ya natsu. Ya ce Khadija, eh to akwai matsala, akwai matsala. Khadija ta buɗe baki take ce mashi, ta ce kalla abashir fa wallahi la yukhzika Allahu abadan. Ta ce sam, ka yi bushara, kwata da hankalinka, na rantse da Allah, Allah ba zai taɓa kunyata ka ba. Kun ji babban mata, babban uwar gida kenan, uwar gida kuma ummul mu'minin ta farko. Ta rantse, ta kwanta mai da hankali, ce ina kwanta da hankalinka, ba abin zai same ka, kuma abin da ya same ka alheri dai in ma ya same ka din. Sai ta faɗi dalilin da ta yi rantsuwa a matsayinta da tukunin bata ma zama musulman ba tukun, dan ai yanzu ne aka zo da musuluncin, bai ma gaya mata ba tukunin menene ma. Shi dai ya zo ya ce lulluɓe ni, lulluɓe ni. Ya falka ya samu natsuwa, ya ce akwai matsala. Ta ce wallahi ba matsala, Allah ba zai taɓa walakanta ka ba. Sai ta kawo dalilai. Idan na gaya muku dalilan nan gaba ɗaya, dalilai suke da alaƙa da wa al'umma hidima. Shi yasa kare ta rantse da Allah, Allah bai kunyata manzon Allah. Saboda haka kada kai tsammanin Allah ba zai kunyata ka ba a duniya muddin baka kishin al'ummarka. Ba dai ka gama lahiya ba muddin baka kishin al'ummarka. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Khadija ta rantse da Allah, ta ce Allah ba zai kunyata shi ba. Kuma abin zan faɗa muku a yanzu shi yake nuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikin ɗabi'o'insa shine kishin al'ummarsa, kishin ƙasa. Sai ta ce dalili da shine fa wallahi, ta sake rantsewa, innaka latasilur rahima, kana sadar da zumunta. Wannan hidima ce ga al'umma ko ba hidima ba ce? Kishi ne. Latasilur rahima ɗaya kenan. Wa tasduqul haditha, idan za ka yi magana kana yin gaskiya. Kaga bai cutar mutane da ƙarya. Aika wa mutane gaskiya taimakon al'umma ne, yi musu ƙarya fa cutar da su ne. Kaga wannan guda biyu suna da alaƙa da al'umma ko? To bari mu ji na uku. Wa tahmilul kalla, kana ɗaukar nauyin gajiyayye. Ɗanka ba za ka je ka biya mashi kuɗi da dala ba ya yi karatu, ka bar ɗan makwabcinka yana ragaita akan titi. Ba za ka je ka ci shinkafa da jus da farfesu da kihi ɗanye da na busashe da waye. Ɗan uwanka na nan shi yana neman ma garin kwakin da zai zuba ruwa ya kora, baka ɗauki nauyinsa ba. Ba ka da koyi da Annabi Muhammadu. Annabi tun kayan a saukar mashi wahayi ya hamil kalla, ɗaukar nauyin gajiyayyu. Ƙwarai da gaske kuwa. Na uku kenan, duk suna da alaƙa da hidima kan al'umma. Na huɗu, wa taksibul ma'aduma, kana neman abin da babu, abin da duk aka rasa ga al'umma. In ruwa ne babu, in itace ne babu, in gishiri ne babu, in makamai ne babu, to kana yin ƙoƙari sai an kawo ma al'umma su. In magani ne babu, sai ka kawo. Ko ma menene, ko ciyawa ce ta ruhin gida ko ta ruhin ɗaki ko bulo ko ƙasa mai kyau ko ma menene kawai ma'adum, abin da dai babu shi, to kana ƙoƙarin a ga an kawo ma al'umma sun samu. Ko ta hanyar haɗa kai da manyan 'yan kasuwa su yi tafiya disan duniya su kawo wannan kayan dan a sai ma al'umma da sauƙi. Wannan daga cikin halayen manzon Allah. Wannan ma ba hidima ne ga al'umma ba.
Wannan ba kishi ba ne? Wa taqri daifa, kana ma baƙo liyafa. In baƙo ya shigo gari, ba ka barin shaida ragaita, za ka ba shi shimfiɗa, ka nuna mashi makewayi, ka ba shi abinci, ya samu natsuwa. Wannan ba hidima ba ce ga al'umma? Biya kenan, taqaru daifa. Na shida, wato inu ala nawa'ibil haqqi, kana taimakawa akan matsaloli da suka faru ga al'umma na gaskiya: gobara, ambaliyar ruwa, wani iska, wata alloba, wata lokacin yunwa. Ba ka zaune ba ka tsaye, sai ka tabbatar da jama'a sun samu sauƙi. Da haka ma Annabi Muhammadu sallallahu ya samu yabo daga Allah, ya ce: "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Wannan shine shugabanni, siffofin shugabanni na gari kenan, masu kishin al'umma. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, wani manzo ya zo muku daga gare ku, naku ne, kun san shi, kun san gidansu, kun san asalinsa, kun san kowaye shi. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da kuka wahala da shi ya gagare ku, ya kuntata muku, to ku tabbatar da wannan abin ya buwaye manzon Allah ne. Amma muddin yana iyawa, ba za ku taɓa shiga cikin bakin ciki ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Harisun alaikum, mai kwaɗayin alheri ne a gare ku. Kai, bil muminina ra'ufur rahimun, mai tausayi ne, mai jin kai ne ga mumunai. Duk wa'innan abubuwan na quality da aka siffanta Annabi Muhammadu da su, gaba ɗaya quality ne wanda ya shahi mu'amala da al'umma, da ainihin tausayin al'umma, da hidima da kishin al'umma. Kun ji abin da ya sa Khadija ta rantse da Allah. Ana nan bayan an gama wannan, kawai sai ga wahayi ya sauka, yana ta sauka, yana ta sauka, yana ta sauka. Sai ga Ƙur'ani ya zo yana gazgata rantsuwar Khadija. Daga cikin ayoyin suka sauka, ayoyin da suke cikin Suratu Ibrahim, aya ta 35 zuwa 37. Allah ya ce lokacin da Ibrahimu ya ce, lokacin da ya zo zai gina ɗakin Ka'aba, ya ce: "Rabbi ij'al hadhal balada amina", Allah ka sanya wanga gari na Maka amintacce. Allah ka sanya wanga gari na Maka amintacce. Wajnubni, ka nisanta da ni, an na'budal asnama wa baniya, ni da 'ya'yana, ka nisanta da mu kada mu koma muna bautar gumaka, kada mu zama masu ɗaura layu, masu ɗaura kambu, masu ɗaura guraye, masu zuwa tsamiya, masu mutum mutumi muna bauta mashi. Ka tsira da mu, amma kuma ka ba garin zaman lahiya. Don Allah ɗan uwa, so nawa ka wa Abuja addu'a Allah ya ba mu zaman lahiya? So nawa ka wa Najeriya addu'a lokacin da goshinka yana ƙasa kana wa Allah sujuda inda ka yi kusa ga Allah? So nawa ka roƙi Allah ya ba mu zaman lahiya a fitin da muke ciki a ƙasar Bari? Ka yi haka? Idan baka yi haka ba, to baka yi koyi da Annabi Muhammadu ba. Gaugauta muna yin tun yanzu ma ce Allah ya ba mu zaman lahiya. Ya Allah ka ba mu zaman lahiya. Wannan sunnan Annabi Muhammadu ce, ka wa ƙasar ka addu'a. Ba fadanci ba ne, ba wai an ganka ba ne koko a'a, yi wa ƙasa addu'a sunna annabawa ce. Ai wanga Annabi Ibrahimu ne, kuma Allah cewa Annabi Muhammadu an tabi'i millata Ibrahima. Kai Annabi Muhammadu, bi addinin Annabi Ibrahim. Daga cikin addinin Annabi Ibrahim shine yi wa ƙasa addu'ar zaman lahiya. Yace kuma ka nisantar daga ainihin shirka. Kaga kenan kishin ƙasa zalla ba tare da kishin tauhidi ba, shi ma haba'an mansura, aikin banza ne, bai da amfani. Allah ya ce: "Rabbi innahunna adlalna kathir minan nasi." Kaga gumaka da yan bori da matsafa da bokaye sun batar da mutane da yawa. Faman tabi'ani, duk wanda ya bi ni, fa innahu minni, wa man asani fa inna ghafurur rahim. To ga addu'a ta biyu: "Rabbana inni askantu min zurriyati", ya Allah ga zuriyata na aje a nan bakin ɗakin ka, biwadin, a cikin wani rame, wani kware. Kuma ko yanzu ya san ya shiga Ka'aba, duk wanda ya shiga Ka'aba a yanzu haka a rame zai ganta. Idan ka sauka daga ainihin wato Daru Tauhid kana ta za ka hange Ka'aba, saboda dogon gini ne, sai kai tsammanin ainihin kan tudu take, sai kana ta gangara. In ka bi sama straight, to za ka dinga dawafi ne a sama, a sama za ka yi dawafi.
Sai ka gangara ƙasa, sai ka gangara ƙasa, cikin wadi take har yanzu. Annabi Ibrahim ce ga iyalina na aje a cikin wani wadi, a cikin wani kware, ghairi zi zar'in, wanda babu shuka, babu tsatse, babu dausayi, ba komai, amma inda baitikal muharrami, a wurin ɗakin ka mai alhorma, ba amma gina ɗakin ba tukuna. Rabbana li yuqimu sala, Allah na aje su wannan wuri don su tsaye da sallah. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, Allah ka sanya zukatan mutane duk inda suke a duniya su karkato zuwa gare su. Wannan ainihin mata da na aje Hajara da ɗanta Annabi Ismail, su su biyu, to ina son ya Allah wannan wurin ka kawo baƙi masu albarka su cika wannan wurin ya zama cin jimemin gari. So nawa ka yadda ka ce Allah ya kawo baƙi masu albarka a Abuja? So nawa? Shi Annabi Ibrahim cewa ya Allah ya kawo baƙi Makka. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim, ka sa kowa na sai ya je Makka, kama daga wurin zai yi ibada, da wurin zai yi kasuwanci, da ma zai samu wurin zama ya zauna. Saboda ba yadda za a yi Allah Tabaraka Ta'ala ya yadda wani gari ya zama gari da 'ya'yan mutum guda tal. Allah bai yarda wannan ba. Sai karo karo, wannan karo karon na a gangaro su ne Allah ya ce Annabi Ibrahim ya roƙa mu Makka. Ya zo na kishin Makka ne ko ba kishin Makka ba ne? Kishin ƙasa ko ba kishin ƙasa ba ne? So nawa ne muka yi addu'a, ya Allah ka buɗe iyakokin Najeriya, ka tumbuɗo muna baƙi masu albarka su saka hannun jari, amma kuma tare tauhidi, ka su kawo muna baɗala, domin ai an ƙayyade rabbana li yuqimu sala. Har fahimta ya jama'a? Kira Annabi Ibrahim, Allah ka kawo baƙi. Askantu min zurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram rabbi li yuqimu sala faj'al af'idatan min tahwi ilaihim. Sai Allah ce warzuquhum min ath-thamarati, kuma Allah ina roƙonka ji Annabi Ibrahim, ka arzita su da amfanin gona da ainihin 'ya'yan bishiya da abinci, la'allahum yashkurun, lalle za su gode ma Allah. A wannan aya kaɗai ta nuna mana sifa Annabi Ibrahim da aikin da Annabi Ibrahim ya yi na roƙon zaman lahiya a garin Makka, da roƙon baƙi masu albarka a garin Makka, da roƙon ainihin abinci da kore yunwa. Amma yau saboda halin da muke ciki, an waye gari ɗan kasuwa da ya kama da shi ma ya shiga cikin jerin masu irin wannan addu'a, sai ya zama shi ko tsanantawa yake son ya sai ya ɓoye ba zai sayar ba. A ayat Suratul Baqara Allah Tabaraka Ta'ala yake cewa lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa rabbi ja'al hadha baladan aminan, Allah ka sanya wannan gari ya zama amintacce, warzuqu ahlahu min ath-thamarat, Allah ka azurta ainihin iyalan wannan garin da jama'a wannan garin da abinci, man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Amma Annabi Ibrahim ya ce wa'in suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Sai Allah ya ce a Annabi Ibrahimu, wa man kafara, har da wanda ya kafarta ya sami addu'arka. Wa man kafara fa umatti'uhu, zan bashi jin daɗi albarka addu'arka, amma kalilan ɗan kaɗan ya samu jin daɗi, ya hau mota, ya komi, ya gida. Thumma aqarruhu ila azabin nari wa bisal masir. Sannan da ƙarshe bako masa wuta ne. Ku kalli kishin ƙasa na Annabi Ibrahim da kishin ƙasa na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, har ya shahi waɗanda suke maƙiyan Annabi Ibrahim ɗin ne, maƙiyan Annabi Muhammadu ɗin ne, amma kishin ƙasarsu ya shahe su, alherin da albarka duk ya shahe su. Hadisi na ƙarshe, hadisi Sahihu Muslim daga Abu Sa'id al-Khudri. Lokacin da aka yi hijira, aka tsaya wani gari ake kira Usfan, aka yi 'yan kwanaki, to sai yunwa ta kama mutane, ba abinci, ana hutawa. Shi manzo Allah na kallon tafiyan nan dole dan huta. Sai wani mutum ya zo ana kira Abu Sa'id al-Khudri, ya ce Abu Sa'id al-Khudri, a lokacin da aka je Madina, an riga an daɗe a Madina, wannan kissar ta je ta dawo baya ne. An daɗe a Madina, yunwa ta damu mutane da sauran matsaloli. Shine daga ƙarshe sai ainihin wannan bawan Allah ya zo ya sami Abu Sa'id al-Khudri yana cikin Madina. Da ya sami Abu Sa'id al-Khudri yana Madina, Sai ce, Abu Sa'id al-Khudri, eh, ni ina son in tashi in koma wani ƙauye daga cikin ƙauyuka domin yunwa ta dame ni. Yunwa ta dame mu, iyali na suna cikin yunwa. Zan ban Madina, zan koma ƙauye. Sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce, a'a, ka lezanci Madina, kar ka tashi ka ban Madina, kar ka ban Madina. Yanzu kamar yanzu misali, sai wani ya zo ya zauna na Infafe, sai ya ce ya zo wajen hakimin Infafe ko binan shugaban sarkin Infafe, sai ya ce, ranka ni zan tashi in bar garin ga. Sai ya ce, a don Allah kakka tashi, kakka ba Infafe. Shi ka mugun mutum ko rashi ake ga gari, ba wai magana batun magana, a'a, mutumin na gari ba a sai ya bar wuri. Addu'a ake Allah ya kawo baƙi, ba ya kora su ba. Korar mutane baya daga cikin aikin gwamnati, baya cikin aikin shugabanni. Shugabanni addu'a suke Allah ya kawo baƙi masu albarka. Ya ce, a'a, zauna Madina. Sai Abu Sa'id yake gaya ma ainihin wannan bawan Allah ce, kai ka manta mun hito Madina, muka tsaya Usfan ko su kwanaki, yunwa ta dame mu, mutane suka fara maganganu, suka ce ga ma bakunan matansu sun fara wari saboda yunwa, kamar irin warin bakin mai azumi, an daɗe ba a ci abinci ba. Zan koma, mun tsaya ga mun daɗe. Sai mutane suka fara maganganu cewa gashi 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 babu da aminci wurin nan ne, ana iya zuwa a kwashe mu. Da ƙarshe dai sai labari ya kai ma manzon Allah. Sai manzon Allah ya fito ya ce, kai jama'a, me nake ji a hannayenku, a bakunanku, don Allah kuke magana a kansa? Ya ce, to wallahi dab nake in ɗaura madoki na, in sa a ɗaura man sirdi na doki mu hau, ba za mu tsaya ko ina ba sai Madina. To wannan kuka da mutane suka yi, sai ainihin manzon Allah ya yi addu'a ga Madina, wanda shi Abu Sa'id yake so ya gaya ma wancan Abu Sa'id da yake so ya ban Madina. Wato Abu Sa'id al-Khudri yana ba wancan Abu Sa'id labari cewa kai Abu Sa'id da kake neman ka ban Madina, to bari in gaya maka addu'ar da manzon Allah ya wa Madina, barin Madina bai da kyau. Kun ana fahimta? Shine sai ainihin Abu Sa'id yake cewa Allah, Annabi Muhammad yake cewa Annabi Ibrahimu ya ce ya haramta Makka, ya sa Makka ta zama harami, to ni ma na sa Madina ta zama harami. Wato a sa magari alhorma cewa ba za a yi kaza ba, za a yi kaza a ciki ba. Gashi nan alhorma din. Allahumma inna Ibrahim harrama Makkata faja'alaha haraman. Ya Allah, Annabi Ibrahimu ya sanya Makka harami, ta zama harami. Wa inni haramtul Madina haraman ma baina ma'azimaiha Allah yuhraqa fiha damun. Ya Allah, ni ma na sanya Madina ta zama harami, tsakanin dukkan tsaunukanta da ainihin lugunanta, tsakanin titunanta da sauransu, ba za a zuba da jini a ciki ba. Kaga abu na farko na kishin al'umma, shugaba ya ɗauki matakin hana ta'addanci. Na ɗaya kenan. Wala yuhbalu fiha silahun liqitalin, ba za a taɓa ɗaukar makami don faɗa a tsakani ba. Na biyu kenan. Wala yuhbadu fiha shajaratun, ba za a sare wata bishiya ba ta faɗi illa li alafin, sai dai lalura na ciyawa. Dokokin manzon Allah, kishin ƙasar manzon Allah ya kai magana hukuncin gandun daji. Gandun daji, daga wannan hadisi dalili ne na tabbatar da ba a yadda a sassare itatuwa ba, ko a cikin gari ko a gonakai, haka kawai, sai da lalura. Wanda ita ce sunna Annabi Muhammadu, kishin ƙasa. Sai Annabi ya ce, Allahumma barik lana fi madinatina, Allah kai muna albarka a cikin madinanmu. Kai sau nawa kai addu'a ga Abuja? Sau nawa kai addu'a ga ƙauyenku? Sau nawa kai addu'a ga arewacin Najeriya? Sau nawa kai addu'a ga Najeriya? Sau nawa kai addu'a ga Lagos? Sau nawa kai addu'a ga Fatakwal, ga Rivers, Bayelsa? Duk ba Najeriya ba ce? Sau nawa kai addu'a ka ce Allah ka albarkaci wancan sashen, ka shiryar da mutanen addini? Sau nawa kai? Ba ruwanmu ta kaina, kullum nafsi nafsi. Kai dai kanka shikenan, in dai ka samu shikenan, magana ta ƙare. Addu'a ta farko, Allahumma bariki lana fi sa'ina, Allah ka sanya mu sa'in mu albarka, ya zan babu tsada kuma za a same shi idan an neme shi. Allahumma bariki lana fi mudina, Allah ka sanya muna albarka a cikin mudun mu. Ai an san mudu ko? Ƙarami bisa ga sa'i. Ya zama idan an tashi nema za a samu, idan aka samu zai yi auki, ba zai yi tsada ba. Wannan kishin ne jama'a. Shi annabi shi yake wa kansa addu'a kawai shikenan ya samu abinci ya shige gidansa? A'a, al'umma yake wa addu'a, Allah ya sa a je kasuwa ya zama mudu da sauƙi, sa'i da sauƙi, abinci mai albarka, kyakkyawa ba rubabbe ba, wanda idan an so ya lalace, wanda ya zuma mai Allah ba mu son haka, mai albarka muke nema, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma barik lana fi muddina. Annabi ya ci gaba da ainihin addu'a, ya ce Allahumma barik lana fi sa'ina. Ya sake addu'a ce Allah dai ka yi muna albarka a cikin sa'inmu. Allahumma barik lana fi muddina, Allah ka yi muna albarka a cikin sannan ya ce Allahumma barik lana fi madinatina. Ya sake addu'a, Allah dai ka ƙara muna albarka a cikin Madina ga tamu. Allahumma barik lana fi madinatina, Allah ka yi muna albarka a cikin Madina mu. Ya ta maimaitawa, ya ta maimaitawa. Sannan ya ce Allahumma ja'al ma'al barakati barakataini. Ya Allah ka sanya albarka biyu akan kowace albarka da ka bamu. Yanzu dan Allah ina son in tambaye mu, wagga addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, yana yi dan gidansa ne? Yana yi dan iyalinsa ne? Dan kabilarsa? Wa yake wa addu'a? Al'umma gaba ɗaya. Wannan shine sunnan Annabi Muhammadu. Son ƙasa, son al'umma, kishi al'umma. Sai Annabi ya ce na rantse da Allah, a yanzu a Madina babu wani lugu face Allah ya kawo mala'iku guda biyu ya aje suna gadi. Ku tashi, ku tashi mu je, ku tashi. Sai aka ɗaura ce kawai sai Madina, in ji Annabi Muhammadu. A kan wannan, yan uwa musulmi, nake kira gare mu, ya zama wajibi mu so ƙasarmu. Ka ji kana son in fafi ɗin nan da ya tukuna da kake zaune, ka ji kana son Bwari Area Council, ka ji kana son ainihin Abuja, ka ji kana son arewacin Najeriya nan. Fitina da muke ci, ka ji lalle ba ka son fitina. Kana yadda kake son kanka, haka kake son wannan yankin gaba ɗaya. Wanda ya fanɗare, ka yi baƙin cikin fanɗarewa shi, kuma ka ɗauki matakin da za a yi a ga cewa ya dawo a kan hanya. Sannan mu so Najeriya mu gaba ɗaya, mu so Afirka mu gaba ɗaya. Yanzu da akwai ɗan Sudan a nan ko wani ɗan Burkina Faso, ba mu gane shi sai in yayi magana, domin duk 'yan uwan juna ne. Mu ji muna son Afirka mu, mu ji muna son al'umman mu. Sannan wajibi ne mu so ainihin shagororin mu. Ka daure ka ji kana son jagoranka. Sunna ce ta Annabi Muhammadu. Daure ka ji, ko da bai maka daidai ba, Annabi ya ce ka daure ka ji kana son shi. Eh, kai mashi addu'a. Wannan shine babban magana. Kuma dole mu so malamanmu. Wajibi ne mu so malamanmu. Duk wani abin da ya shahi malami, kada kai wasa da shi, domin su ne magada annabawa, su suke jagorancin komai, su suke saita komai. Kuma mu so 'yan kasuwanmu. Ɗan kasuwa ba aboki ba abun wasa ba ne. Mu ji muna son 'yan kasuwanmu. Wanda zai je ya sau tireloli daga wata duniya, ko jirgin sama, ko kago, ko wani abu, ya kawo ƙasar ku ya sayar, kar ka ɗauke shi lalataccen mutum. Ɗauka shi a matsayin wani mai alkhairi wanda suka yi irin aikin su Abdurrahman bin Auf, irin aikin su Usman bin Affan. A je Sham a sawo kaya, a yi kwanaki, watanni ana tafiya, a kawo Madina dan a sayar. Mu ji muna son 'yan kasuwanmu, muna son kasuwancin 'yan kasuwanmu ya ɗore, muna son su samu riba su koma su sake sauwa su kawo. Mu je haka. Yin haka fa addini ne, imani ne, bin Annabi Muhammadu da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Wajibi ne mu ji ainihin muna son matasanmu. Kaga wani matashi tun daga 'yan ƙananan yara, mu ji muna son su. Yadda kake son matashin ka zama na ƙwarai, ka so duk matasan gaba su zama na ƙwarai. Wanda aka kahirin su, ka so musulunta shi. Da haka manzon Allah akwai ayoyi da yawa da ake ta jan hankalinsa, Annabi ka sassauta. Kana so su zama musulmi sun kiya ko, to za ka kashe kanka ne. La'allaka bakhi'un nafsaka ala alla yakunu. Aka ta gaya ma kai haƙuri saboda kishin da manzon Allah yake da shi ga al'umma. Wajibi ne mu ji muna son matanmu, mu ji muna son matan ƙasarmu. Ba sai ka haita wata ƙasa kayo aure ba.
In sun samu ne, ka tsaya ka auri a Abuja in dai akwai hali. Idan babu hali, sai ka tsallake ka je garin ku ka auro. Kada ka fita waje ka je za ka yi aure. In ta kama ka je ƙasar Turawa, je Afirka, je Nijar ko Ghana ko Burkina Faso, ka aure irinka. Mu ji muna son matanmu mana, su suka yi mu, irin fata su muke da ita, irin gashi su muke da shi. Mu ji muna kimanta su, sa'an nan mu hore su da alheri kamar da Annabi Muhammadu ya yi umarni a horo da alheri. Sannan wajibi ne mu ainihin keɓance Najeriya da arewacin Najeriya da soyayya da ƙauna da fatan alkhairi. 'Yan siyasarmu ba abun wasa ba ne. Mu ji muna son su. Mu ji ka san matsalar da muke fuskanta shine yanzu ko da muna son mu wa shugabanninmu addu'a, amma shugabannin yanzu ba mu son su, an riga an sha makance ƙaunanmu da su, to ko mun yi addu'a, addu'a ba ta yi. Amma yanzu wanda kake so a cikin zuciyarka, idan ka tashi mashi addu'a, addu'a ce kake yi kamar za ka cilata Allah ya mashi. Haka za ka ji kana addu'a, Allah dai kai kai fa, Allah, Allah kai, Allah ka wawa na kaza. Cikin zuciyarka addu'a ce take hitowa daga zuciya zuwa ga harshe. To irin wannan addu'ar Allah ya ce, Annabi ya ce ana karbawa. Domin Annabi ya ce mafi alherin jagororinku waɗanda suke son ku kuke son su, suke muku addu'a kuke musu addu'a. Mafi sharrin jagororinku waɗanda ba ku son su, ba su son ku, suna la'anta ku kuna la'anta su, in ji Annabi Muhammadu. To kai ka daure, ko da shugaban ɗin bai maka abin da ya dace ba, to sunna ce ka daure ka ji kana son shi. Ai akwai lokacin da mahaifinka zai maka abin da baka so, amma dole ka daure ka ji kana son shi dan kai mai addu'a ta gafara da neman muwafaka. Allahumma amina fi biladina, Allahumma afina fi biladina, Allahumma nas'aluka al-amna wal istiqrar fi hadhihi al-bilad. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أوصيكم بتقوى الله تعالى عز وجل. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب، إنه ولي ذلك والقادر عليه. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na farko, ina son miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai komi mai kowa, da ya nuna mana wannan babban rana mai albarka. Yau ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske don ganin cewa an buɗe wannan masallaci mai albarka a matsayin babban masallacin Juma'a a ƙasa na Bwari Area Council a cikin garin Mpape. Da fatan Allah ya sa albarka ciki. Wanda ya yi wannan hidima, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi da taimakonsa. Allah ya ƙara buɗe mishi ƙofofi na alheri da zai ci gaba da wannan hidima na addinin Musulunci. Ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske ga shugabanni Sheikh Malam Azamfari da kuma Chief Imam na babban masallaci na fadan Bwari da shugabanni na addinai da sauran 'yan uwa musulmai, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ga shi an buɗe wannan masallaci cikin gaba wanda yake muna fuskantar watan azumi. To, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu. Allah ya tsawata rayuwa, mu ga farkon azumin nan lafiya, mu kuma gama lafiya. Allah ya sa muna cikin intattun bayinsa. Wanda ya gina wannan masallaci, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yawaita mana irinsu. Bayanai, huɗuba ya riga ya gabata gurin Sheikh wanda ya ba mu sallah. To, wanda ya ji, ya ji. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon amfani da abin da aka faɗi. Bayanai da nasiha da huɗuba sun gabata da Larabci da kuma Hausa. Muna fatan kowa ya ji abin da aka faɗi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan ya zama to sanadiyan samun mu aljanna Ba zan yau zan taƙaita bayanai na nan saboda na sa akwai uzurori da yawa a gabanmu. Za mu je mu ci gaba da shirye-shirye na azumi na wannan bakon wata da ke zuwa, inda bayanai sun gabata akwai wa'azi a nan garin Dakwa, a nan Bwari Area Council na FCT Abuja. Muna roƙon Allah Subhanahu Wataala ya sa fara wannan wa'azi lafiya a kuma gama lafiya. Allah sa wannan wa'azin ya amfane mu, ya amfani al'umman musulunci. To, gina masallaci abu ne mai kyau, to amma ba gina ta ba kaɗai, kulawa da ita, raya ta shine babban abin da muke fuskanta. Saboda haka jama'a wanda Allah ya ɗora musu jagoranci wannan masallaci, to gaskiya su ba da himma. Mun san mutane ne masu kulawa, mun san su masu kulawa ne, ta su ƙara ba da himma da wannan masallaci ta samu kulawa. Da fatan Allah ya sa albarka ciki. Jama'a maza da mata, inda aka yi sunan lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya sa albarka rayuwarmu. Allah kuma ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu na FCT Abuja. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu na Bwari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.